Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa mabiya wannan shafi mai albarka duka, ina muku fatan alkhairi. To, game da fashin bakin da muka yi game da abin da shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi, maganganun da ya yi, da abin da ya alakanta da jami'o'i na musulunci na Saudiya. Na yi mamaki da na ga wasu 'yan uwa a comment section a can a YouTube suna nuna damuwarsu don me za a faɗi cewa abin da ya ba daidai ba ne. Musamman wasu suna kalubalanta ta da cewar ya kamata dubban mutane ne suke saurara ta in yi adalci. Ina mamaki a matsayina na Ahlus sunna, duk wanda ya sani ya san aqida ta, ni Ahlus sunna ne. Kuma duk wanda ya duba salon karantarwa ta sani Ahlus sunna ne. Amma na ɗauki shekaru ina fashin baki akan abin da ya shafi Iran da abin da ya shafi Hezbollah da abin da ya shafi ƙungiyoyin da suke da alaka. Ina iya bakin ƙoƙarina wajen tabbatar da adalci a cikin maganarsu, a cikin abin da ya shafe su. Misali, abin da ya shafi nasarorinsu, ina kawowa iya bakin ƙoƙarina, yayin da wani lokacin ma in aka yi galaba akan su nakan ji damuwa. Kwanan nan na yi magana akan cewa na samu damuwa akan har-haren da Amurka ta kai Iran, wanda na ce ba zai wa mutane daɗi ba, sai na ji kyamatar ma in kawo. Wannan yasa na ɗauki kwanaki ma ban yi magana akai ba. Wani an karar da ni cewa in dai abu gaskiya ne, ko ba zai wa mutane daɗi ba in kawo, ko da yana nufin za a shafe Iran, ko da yana nufin za a shafe ko ma wace ƙasa ce, kuma a ce makiya ne za su yi. To, tun da rahoto nake kawowa, fashin baki nake, kamata in kawo wannan shine hakikanin abin da ya kamata. Amma duk da haka nakan ji nauyi. To, abin mamaki, in zan kawo nasarorin da suka shafi Iran guda 10, ran da na ko in goyawa Iran baya sau 10, to ran da na ki goyon bayan Iran akan wani abu na ce ba daidai ba ne, sai in ga wasu sun da suna cewa ban yi adalci ba, ya kamata in yi gaskiya. Ya aka yi cikin abubuwa guda 10 da na faɗa akan Iran na zama adali, amma akan abu ɗaya da na faɗa na cewa Iran ba ta daidai wani zama mara adalci? To, in ka ɗauko game da waɗannan ƙasashe na Burkina Faso, Mali da ake ta magana, har shugaban ƙasar Nijar duka, za mu ga cewa yankunan mu ne a matsayin mu na 'yan Afirka. Dole abin da yake damun mu a Afirka na mamayar Faransa da mamayar Turawa dole zai dame mu, dole zai dame mu. Amma fa hakan ba yana nufin shugabannin mala'iku ne ko annabawa ne ba za su yi kuskure ba. Kamar yadda in ka ɗauko abin da yake faruwa a Gaza, duk abin da yake faruwa a Gaza ba za ka ce 100% duk abin da Hamas suke yi daidai ne ba. Akwai inda suke da kusakurai. Iya abin da za ka iya ka ce ba wanda zai tsarkaka ya zama daidai 100% sai wa? Sai ma'asumi. Su ba ma'asumai ba ne. Kai kana da masaniyar cewa abin da ya faru a Gaza kafin, wato da bayan harin 7 ga watan Oktoba da kafin 7 ga watan Oktoba, wanne ne ya fi zama alheri ga mutanen Gaza? Kaga duk mai hankali zai ce da za a bada zaɓi, ko su Hamas a basu zaɓin yadda Isra'ila za ta mayar da Gaza, yadda Isra'ila za ta mayar da Gaza, ko da za su yi nasarar ga janyo Isra'ila asarori, ba na ji dukansu kai gaba ɗaya ba wanda zai yadda ai wannan ko a mata ko a rai, saboda hakan ya haifar da ɓannar da ke cikin yin ya fi rashin yin yawa. Duk irin yadda aka yi da jin cewa an kai hari a Isra'ila, an kare lagwanta, an yi kaza, to amma ɗaukar fansar da ta yi ta rusa Gaza ta kashe, yanzu magana da ake, mutane da kashe fa ana ɓoyewa ne, sun doshi mutum 100,000, wanda aka raunata sun kusan dosa miliyan 1. Allah kaɗai ya san adadin da ya ɓoyu. Mutanen da ake ganin su shekara da shekaru irin su Abu Ubaida, Ismail Haniya, Yahya Sinwar da makamantansu, zuciya take ɗeba kewa da kasancewarsu su ne gatan Falasɗinawa tsawon shekaru da an kashe su. Dan Allah, nasara ce wannan ko faɗuwa? To kaga kenan ba za ka ce duk abin da suke daidai ba ne ba. To idan haka ya tabbata a haƙƙin waɗannan, za ka ce wannan harin da aka yi na 7 watan Oktoba bai haifar da alkhairi ga Falasɗinawa ba. To wanda suka kawo fikira a kai harin, kaga sun kuskure a cikin abin da suka zaci zai zama alkhairi. To sai a ki faɗi a ce wannan abin kuskure ne. Wannan kenan. To haka idan muka dawo kan waɗannan ƙungiyoyi na gwagwarmaya da ake magana a kansu, duk wanda ya san tarihi ya san abin da ya faru, ya san cewa Hezbollah da suka shiga Syria sun yi ta'addanci akan mutanen Syria, an kashe mata, an kashe yara. Kowa riga ya san a hare-haren Saudiya, a tsakanin Saudiya da Houthi, akwai ta aka Houthi suka kwaci iko da yankin Sana'a a shekara ta 2014, ta aka yi suka yi nasara har suka ƙwace iko. Hare-haren da suka riƙa kaiwa a birnin da cikin sauran biranen Yaman suka galaba. An zargi Husi, an kuma fitar da tawthiqat na bidiyoyi da ya nuna cewa sun kona yara ƙanana da ransu, sun kai hare-haren masu munin gaske. Duk wanda zai je ko Google ne ko ina ne ya bincike, hatta a YouTube, irin ta'addancin da Hezbollah suka yi a Syria ko ta'addancin da Husi suka yi a Yaman, zai ga abubuwa na ban mamaki. Saboda ku sani cewa shi fa soja Ba a mai da shi duk yadda kake tunanin soja kai yana yin yaƙi domin ka ko don wata manufa da ta shafe ka ko don kuna kan aƙida ɗaya. Wata gwamnati da kake take akan aƙida amma take wani yaƙi na siyasa na ƙoƙarin wanzar da mulki da makamantan haka, ko da kuwa kana ganin addini suke wa, to su sun san suna da su da kansu sun san akwai abin da suka yi laifukan yaƙi. Yaƙi ya gaji haka galibi. To sai a ƙi faɗin wannan a matsayin laifukan yaƙi da suka aikata? Ba za a ƙi faɗi ba. Kamar da hare-haren da Saudiya ta kai a Sana'a a lokacin da suke yaƙi da Yaman, ta aikata abubuwa na laifukan yaƙi ita ma, dole kuma a faɗa. To ya kamata mu fahimci wannan. To waɗannan ƙasashe na Mali, Burkina Faso da muke ganin kamar duk abin da suka yi daidai ne, ba fa sani cewa suna da manyan kusakuransu su ma a babin da suke na kuskuren. A babin da suke na kuskuren, ka ƙyale abin da za su yi na yunkurin ba wa ƙasa tsaro sai wani kuskure ya shigo, ƙyale wannan. Amma mu dawo kan ita wannan magana da shi wannan Ibrahim, shugaban ƙasar Burkina Faso. Ya kamata duk wani mai saurare na ya fahimce ni da buɗaɗɗen ƙirji. Adalci yana nan a matsayin adalci, rashin adalci yana nan a matsayin rashin adalci daga kowa ya fito har zuwa tashin alkiyama. Babu adalci cikin maganarsa ya ce jami'o'in Saudiya wato kamar suna koyar da ta'addanci, ƙoƙarin alakanta hakan da hakan. Ni ina ɗaya daga cikin mutanen da nake nazartar dukkan abubuwan da suke faruwa, sawa'un ina fashin baki akai ko ba na fashin baki akai. To a iya abin da muka nazarta, jami'o'in da ke cikin Saudiya a halin da ake ciki yanzu su ne jami'o'i mafi nisa daga dukkan wani abu da yake da alaƙa da jihadi. Ina gaya muku kamar da na faɗi a wancan fashin bakin, jami'o'in Saudiya daga cikin tsarin da suke akai yanzu akwai ƙoƙarin cire duk wani darasi ma da yake da alaƙa da jihadi. Ina zaton yanzu ya tabbata a wasu guraren, cire dukkan wani darasi da yake da alaƙa da jihadi, ko da ana karantar da wani manhaji, misali masu karanta alfiqhul Islami da masu karanta usuluddin da sauransu, akan yi ƙoƙari ne ma a cire madda wacce ta shafi jihadi. To fa ku sani, shi wannan jihadi da muke magana fa a kansa, shi fa musulmi daga randa ya gamsu cewa jihadi ba addini ba ne, yana jingina Annabi Muhammad ta'addanci ne. Ya kamata ku fahimci wannan. Duk wanda yake ɗaukar jihadi a matsayin wani abu na ba daidai ba, to yana rusa ɗaya daga cikin manyan rukunai, don akwai wanda ba su kasa jihadi a cikin rukunan musulunci. Manzo Allah ya ce wazir wato sanamihi al-jihad, tozan bayan addinin musulunci jihadi ne. Mun san da jihadi musulunci ya kafu, da jihadi zai ta yaɗuwa, kuma da barin jihadi ne musulunci zai faɗi. Annabi ya tabbatar mana ba ma za mu ga daidai ba sai mun koma kan wannan jihadin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To amma tare da haka, saboda fitintunu, idan muka duba za mu ga cewa Saudiya, saboda galibi waɗanda suke harkokin da suke tasowa da nufin su masu jihadi ne, za ka tarar da cewa waɗannan ƙungiyoyin da farko za ga gari gari suna kan kishin addinin, amma daga baya sai tura su zo su canja musu tunani, sai ka ga makiya sun canja musu da sai su zama 'yan ta'adda. Ko Boko Haram da suka fara tunaninsu na farko, ai magana ce mai kyau ta ƙoƙarin abu Allah kawai, amma daga baya sai zama ta'addanci, ake zubar da jinanan mutane. Alƙa'ida, me yasa ake liƙa hotunan su Osama bin Laden a gidaje? Har duk yadda kaga sunansa Osama yanzu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, sunan Osama bin Laden ne. Mun gani? Saboda a lokacin an zaci daidai Alƙa'ida suke yi. Ni ɗin nan ina gaya muku, lokacin muna yara akwai wani, ba zan manta ba, ana cikin hira, ana hira haka a majalisa, mu ko mu ne yara a gurin, sai yake cewa, da ke yana dan matsalar taɓin ƙwaƙwalwa haka sama sama, sai yake cewa Usama bin Laden dan ta'adda ne. Aka yi ta mamaki, aka dinga haɗa maganar wani, ana dariya ana cewa na fa ba shi da hankali. Ya ce dan ta'adda ne mana, in ba dan ta'adda ba dan me za su jagoranci kawai mutane suna cikin gurin bauta a World Trade ɗin nan, aje santa, aje a kai hari a kashe mutane? Wannan ta'addanci ne. Ana kallon sa fa mahaukaci ne a lokacin, saboda mutane suna ɗaukar daidai ne. Har a wajen maulidi zaka je ka tara ana sa hoton Usama bin Laden. Duk ɗan ɗariƙu duka ta sun musu addu'a, in izala ba wanda bai ba, har shi'a duka sun zaci cewa wannan abin daidai ne. Amma daga baya sai aka gane tafiyar bayan da ake zatanta take ba. Sai aka fahimci cewa wannan tafiya fa yanda ake zatanta fa ba haka take ba. Tafiya ce da take kunshe da bayan kusakurai, tana karewa akan fararen hula da ba su ji ba su gani ba. A je a kai hari coci, a kashe, a kai hari a santoci na kasuwanci, sai gashi an dawo hakan musulman ma duk suna yi. To abin da zan gaya muku, a lokacin da mu a Najeriya muke kallon Osama bin Laden a mutumin kirki, kun san Saudiya fatawoyin malamanta gaba ɗaya shine ba akan daidai suke ba. Kun san Saudiya, ina zaton ba ko rashi aka yi daga ƙasar. Kuma ko a yanzu duk malamin da ka ji an ɗaure a Saudiya, zaka tarar irin malamai ne masu zafi. Duk malaman da zaka tarar suna da ɗaukar zafi, suna magana jihadi, ɗaure su ake a Saudiya.
Saudiya ba wai fa ina tsarkake ta ba ne ba ne, ina nuna muku ma ita saboda nisantar jihadin da take yi, ba ma a yi jihadi na karewa da ta'addanci akan mutanen da ba su ci ba su gani, to jihadin musuluncin ma tsoro take te magana akai. Shi yasa na gaya muku, malaman da suke zuwa Saudiya suke karatu, ku saurari maganganun Albani Zaria, za ku fahimci suna koyo solodiyanci ne ma, solodiyanci. Malami in ya karatu a Saudiya zaka ga yana cikin matsorata ne, yana cikin wanda yake gudun duk abin da ya shafi ɗaukar makami, kamar da Saudiya malaman ta kusan haka suke genuwa, jami'o'in su kan wannan ake ɗora su. Shi yasa malaman da suka karatu a Saudiya na baya, in ka kwatanta da na yanzu, na yanzu zaka tarar wasu kamar ba a can suka yi karatu ba. Saboda me? Fikirar addinin ma ƙoƙari take rauni a fahimci fa abin, saboda kutsawarsu a harkokin siyasa da duniya da sauransu. To saboda haka yana daga cikin rashin adalcin da zaka wa Saudiya, wacce ta kori irin su Osama bin Laden, ta haramta kungiyoyi irin su Alka'ida, hatta su Hamas ba su yadda da su a matsayin kungiyoyi na addini na jihadi ba. Dukansu su Hezbollah, su Husi, duka a wajen su suna kallon su a matsayin kungiyoyi ne na fasadi. Saboda malaman ina da littafi mai suna Al-Jihad wal Fasad, bambanci me jihadi ma me fasadi. Gashi nan yanzu ina cikin maktaba ta, gashi yanzu haka ina cikin littafai ina tabawa a cikin jerin wannan littafin, ban dai san wanne ne a ciki ba, amma yana ciki. Littafi ne ƙarami, da na ɗauko shi da na nuna muku, dan bana son tsaye da magana ta. A wannan littafi yana bayani ma akan irin waɗannan ƙungiyoyi fasadi suke a ba da sunan jihadi. Waye ɗauki gabaran wayar da kan mutane akan cewa waɗannan ƙungiyoyin na jihadi dukansu ta'addanci suke? Wallahi Saudiya ce. To amma san zuciya yana kai wasu 'yan siyasa na duniya sai su riƙa jifan Saudiya. Shi yasa na gaya muku cewa alaƙar Rasha da siyasar Rasha da alaƙar Rasha da Burkina Faso ita ce ta sa ake ƙoƙarin a jefa Saudiya da wannan, ba don komai ba sai don a siyasance ana ganin wato Saudiya tana tare da America a siyasa, kamar da ita kuma Iran tana tare da Rasha. Shi yasa a fashin bakin da ne na ambaci cewa ita fa Iran ɗin nan, ita Iran ɗin nan da ake magana da take alaka da Rasha, afuwan, ita Rasha ɗin nan da take alaka da Iran, da fa ita da America din suna da tarihin babban ta'addanci ga addinin musulunci a duniya. Idan muka so za mu bibi ta'addancin da Rasha ta yi a duniya akan ƙasashen musulmai da danne musuluncin da ta yi har a cikin ƙasarta. Yanayi ne kawai ya zo aka manta da abin da ta yi, ake kallon na America tunda yanzu ita take yi. Sannan waye sanar da ku cewa idan Rasha ta yi ƙarfi irin na America ba ta ta'addanci ma irin na America ko ma ta ɗara ta? Ya kamata mu farka adalci cikin komai da komai. To don haka tun da Saudiya tare take da America, su kuma Burkina Faso suna tare da Rasha, sannan ga ƙungiyoyin ta'addanci da suke damun yankin Sahel, America ake zargi da safaransa da ƙawayensu da ƙirƙira, kuma wannan shine magana mafi ƙarfi. To sai su wani kuma siyasa ta shigo, sai a jefi waɗancan ƙungiyoyi, sai a jefi Saudiya, sai a ce ai su irin su ne. Kaga wannan rashin adalci ne. Me yasa nace rashin adalci ne? Shin daga Najeriya ne, ƙasashen mu na Sahel misali, ake zuwa Saudiya karatu kaɗai? Me yasa mutanen da suke zuwa Saudiya su yi karatu daga India, da waɗanda suke zuwa daga Pakistan, da waɗanda suke zuwa daga Bangladesh, da waɗanda suke zuwa daga China, da waɗanda suke zuwa daga America, daga waɗanda suke zuwa daga Rasha? Don kusan cewa Jami'atul Islamiyya tana ɗaukar dukkan ƙasashen duniya. Kai, in ce muku babu waɗanda aka fi ɗauka dandanan ma irin ƙasashen Turai yanzu. Su suke koma suke da'awa. Me yasa waɗannan ƙasashen ba a samu irin waɗannan ƙungiyoyin da za a ce Saudiya ce ta ɗauki nauyinsu ba? In ka ji an alakanta wani abu na ta'addanci da Saudiya, baya wuce ɗayan biyun nan da zan gaya maka. Na ɗaya, ko dai ƙazafi da ƙage. Na biyu, ko wasu da suka yi karatu a ƙasar suka tasirantu da masu irin wannan ra'ayin, ko dai a cikin ƙasar waɗanda ba janibin gwamnati ba ne, wanda kuma ko ina ba za ka rasa bara gurbi ba, wanda za su ke ba su kuɗi su dawo da wannan fikirar, ko kuma a wata ƙasar misali, musamman Egypt da sauran ƙasashen duniya irin su Baghdad da sauransu. Inda Saudiya ta ɗaure ta'addanci gindi ko tana da tare da ta'addanci, da ƙasar ta bata zauna lafiya yadda kuke gani ba. Ba fa ina wanke Saudiya da dukkan laifukan da take ba ne. Ina ji kafin a cikin fashin bakin da muke, kafin mu wanke Saudiya a siyasance sau ɗaya, mun wanke Iran sau biyar ko sau 10. To saboda haka wallahi tallahi ina gaya muku wannan, duk wanda zai alakanta ƙungiyoyin ta'addancin nan da Saudiya ko yin karatu a Saudiya, ya zalunci Saudiya, ya zalunci Ahlus Sunna, ya zalunci al'ummar musulmai. Abinda muka sani, duk malaman da suke zuwa Saudiya suke karatu suna faɗa ne da fatawa ta jihadi irin wanda ake a yanzu. Sukan ce jihadi na da sharɗansa lam yaktamil ba'at, har yanzu bai cika ba. Shurutuhu lam taktamil ba'at, har yanzu sharuɗan ba su cika ba. Suna cewa ba a jihadi sai a ƙarƙashin imami. Suna Tsoratar da mutane daga intisabi zuwa ga irin waɗannan hizbobin, waɗannan ƙungiyoyin, saboda suna karewa ne zuwa ga fasadi da ɓanna a ƙasashen musulmai. To dan Allah, dan ran wani ya daɗi sai in wa Saudiya ƙarya, ko dan ran wani ya daɗi sai wani ya wa Saudiya ƙarya, kuma in je in ce daidai ya faɗa, me Allah zai, me zan wace amsa zan ba Allah ran alƙiyama? Mutanen da suka yarda da ni suke saurara ta a matsayin wanda zai kawo musu gaskiya, idan wannan shine gaskiya na ɓoye dan ran su ya daɗi, ranar da suka gano gaskiya na ɓoye musu, da wani ido za su kalle ni? Da haka ba zan fasa tsaya akan abin da na gamsu 100% shine daidai ba, ko da akan wannan gaskiya tana kan Ahlus sunna ne. Shi yasa kwanan na yi maganganu akan tsakanin Iran, ƙasashen Gulf, duka ƙasashen nan da kaji ina suka Iran tana kai musu hari, ina cewa suka ja kansu, ina mara Iran baya, ina suka su, mafi yawan waɗannan ƙasashen duk na Ahlus sunna ne dukansu, kuma ni Ahlus sunna ne. To amma nake mara Iran baya akai, kaga gaskiya ce ta bata kansu. To ya za a kuma ran da gaskiya take a janibin su ba zan faɗi ba tsakani da Allah? Da haka bisa adalci ya kamata duk wanda zai ke bibiyan siyasa kada ya jagorantar da aƙidar da yake akai ya hukunta siyasar duniya akai, ko ya jagorantar da siyasar duniya akan aƙidar da yake akai ya hukunta wannan aƙidar akai. Ya kaddara cewa masu jagorantar duniyar nan duka 'yan siyasa ne, ba su da adalci irin wanda kake zato za a yi ma a addinance saboda tsoron Allah. Ka kaddara da shugabannin Saudiya da na Iran da kasashenmu na Nijar, Najeriya, Mali, Burkina Faso da na Turai ɗin da kake magana, duka rikicin su rikici ne na siyasa. Sai dai kawai rikici ne zaka ci waɗannan ƙasashen musulmi, waɗancan ba na musulmai ba. Ba wanda yake rikici 100% akan manufofin sai addinin Allah ya tsaya da kafarsa. Ko ƙasashe da muke cewa suna yaƙar Iran, muke cewa saboda ƙasar musulunci ce, ba wai fa suna yaƙar ta ba ne asali dan ta ce za ta yi musuluncin 100%. A suna yaƙar ta ne saboda me? Manufofinsu na siyasa sun bi ta kanta, ita ma nata manufofin a siyasance sun bi ta kanta. In banda haka, Amerika akwai kan musulmai, me yasa ba a yaƙar su? Ana sallah Amerika, ana gina masallaci. Wallahi ƴan uwan mazauna Amerika suna gaya mana suna da yancin addini a Amerika sama da yadda suke da shi a nan Najeriya. Suna da shi saboda za a ba su tsaro, za a ba su kariya. Ji nake a Faransa ne, tare da kafircin Faransa da shedancinta da jagorantar yaƙi da addinin Allah da take yi, amma a Faransa ne aka kashe yaro saurayi musulmi, aka yi zanga-zangar da aka yi kone-kone, har jami'an tsaro sai da aka kashe. A taƙaice dai, ya kamata mu fahimci cewa waɗannan ƙasashen na duniya, ko da kafiran nan na duniya suna taimakekeniya, suna daƙile ƙasashen musulmi don musulmai ne, to kuma hakan ba yana nufin cewa 100% yaƙi da addinin ne yasa suke yin komai ba, ko kuma ƙasashen da ake yaƙa don suna kan addini ne. Akwai abubuwa da yawa, manufofi ne na siyasa, sai a huce akan ƙasashen musulmi saboda an raina musulmai kawai, saboda musulmai sun zama dolaye a yau. Shi yasa duk wani ɗan ta'adda, duk wani ɓarawon tattalin arzikin ƙasa, ƙasashen musulmi yake hari, ko da ba nufin sa yaƙi da musuluncin ba, saboda musulmai ne dolaye yanzu, su ake taɓawa a zauna lafiya. An musu taron dangi, su kuma sun ƙi haɗa kai. To ta za a kai ya haɗu ma tsakanin musulmai a yanzu idan musulmi ba sa juna adalci cikin komai? Wannan ya wannan kasafi da yanzu idan kana sauraron kafafen yaɗa labarai na Saudiya, zaka ji ƙaryayyaki da yawa da suke wa Iran, ƙaryayyaki da yawa. Idan nasara ta shafi Iran, sukan yi jin talabijin ɗin Al'arabiya, nasara nawa ce ta Iran suke bankara ta su ɓoye. To in kana sauraron na Iran su ma zaka ji ƙaryayyaki da yawa akan Saudiya. To ya ta za a kai ya haɗa haka? Shi yasa ni da nake fashin baki ina ƙoƙarin in kiyaye tsaya a ɓangare ɗaya. Nakan ji na Turai, nakan ji na Larabawa, nakan ji na Iranawan, nakan ji in bi kafafen su waɗanda suke magana da Turanci ko da Larabci. To saboda haka, dan Allah 'yan uwa masu bin mu a YouTube, muna fashin baki duk lokacin da muka kawo wata magana. Kwanan nan ne magana akan wato Saudiya da Iran, nace Saudiya ce ta fara, Iran ce ta fara alaka da Tura, ta alaka da Rasha, sannan Saudiya. Yar uwa daga Ghana sai ta ci gyara na, ta ce a ji nazari, Saudiya ita ta fara yin alaka da Turawa da Amerika, sannan daga baya Iran ta yi alaka da Rasha. Da na koma ne nazarci abin, sai na tuno da abin ma da na manta, sai kuma na ga abin ma da ma ban sani ba. Sannan abin da bata faɗa ba sai na ƙara ma a cikin bayanin da ne da zan yi gyara, na bayyana cewa ai ita Saudiya ma ba ma alaƙar tsaro, har ta tattalin arziki tun 1932, 1932 suke tare da Saudiya da Amerika. Iran ko bata fara ba sai bayan an yi juyin juya hali, da ta ga cewa Tura suna taron dangi, in bata kama wata ƙasa ba za a danne ta, sannan ta je ta kama Rasha. To yanzu dan Allah, wannan gaskiyar ya kamata a ɓoye ta? Bai kamata a ɓoye ta ba, bai kamata a ɓoye ta ba. To tunda har a tsari na idan na faɗi magana hujja za a iya kawo hujja, zan karɓa, zan da in ce eh, abin da na faɗa kuskure ne. Da Allah idan an ji wata magana da na faɗa wani yana ganin ba haka take ba, yana da hujjoji, wanda ya turo min hujjojin, yana da yaƙini ni idan na gamsu hujjojin zan gamsu da su, zan zo in faɗa jama'a gaskiya ga wanda ya kawo min hujja, kuma na yadda wannan hujja haka take.
To amma a jefe ni kai tsaye da rashin adalci ko rashin gaskiya, zan yi mamaki a ce akan wannan batun da nakan marawa janibin da ba aƙidan mu ɗaya ba baya su 10 kafin marawa nawa ɓangaren sau ɗaya. Ba kuma wajen burge mutane ba, saboda me? Gaskiya ce ta zo a haka kawai. Inda gaskiya za ta juya ɓangaren su waɗannan ƙasashe suke da gaskiya, ƙasashen Gulf wanda na Ahlus sunna ne akan ita shi Iran, zan goya musu baya ne ba tare da ji tsoron wani kar ya ce wani abu a kaina ba. To ina mako jinjina tare da godiya game da bani lokaci da kuka yi a kuka saurari waɗannan jawabai nawa. Na yi waɗannan jawabai kai tsaye gaba ɗaya a group na farko, yanzu kuma zan aika su kai tsaye sauran group, sauran yan uwa su saurara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfani da mu, ya ba mu ikon tsaya kan gaskiya ko da yaushe, ya raba mu da san zuciya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.